من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Muna wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai a wannan muhalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, ba dan komai ba sai dan ci gaba da karantar da juna ilimi na addinin musulunci, kuma a janibi mafi tsada shine janibin tauhidi, wanda shine farkon da'awar dukkan manzannin Allah, dukkan annabawan Allah, kuma shine farkon da'awar dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu mai albarka ne a cikin wannan littafi mai albarka na tauhidi, wato mai suna al-mulakhas sharhi ne wanda babban malami Ma'ali Sheikh al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan ya yi wa wannan mashhurin littafin tauhidi na babban malamin tauhidi, wato al-Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabu Tauhid. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yau za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Muna masu roƙon Ubangiji ya mana jagoranci, Allah kuma ya datar da mu da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma yin bayani daidai. Allah kuma ya sa karatun ya zama sila, dalili, jagora gare mu zuwa ga samun rahamar Allah gobe kiyama. Idan 'yan uwa masu albarka da suke bi a karatun baya, mun kai ƙarshen babin, wato babun la yuraddu man sa'ala billah. Mun kai ƙarshen sa. Yau karatunmu za mu tashi ne a sabon babi, shine babun la yus'alu bi wajhi Allahi illa aljanna. La yus'alu bi wajhi Allahi illa aljanna. Babi ne da malam ya kawo. Ma'anan babin, ba a roko da fuskar Allah sai aljanna. Ba a roƙon wani abu da fuskar Allah sai me? Sai aljanna. Idan mu manta ba, babin baya ya yi bayanin cewa duk mutumin da aka roke shi aka haɗa shi da Allah, Akan yayi wani abu wa wani da ya roke shi da sunan Allah ɗin nan, ya haɗa shi da Allah, cewa yayi wa wannan mutumin abin da ya roke shi, in dai abin da ya roke shi ba saɓon Allah ba ne, ba yanke zumunci a ciki, sa'an nan kuma shi da aka roka ɗin ba a shiga cikin hakkinsa ba. Idan aka ce wani don Allah ka yi mun kaza, to idan Allah ya baka ikon yin wannan abin, ka yi ƙoƙari ka yi shi. Idan ka yi haka, ka girmama Allah. Idan ka yi haka, ka girmama Allah. In ka ƙi kuma, baka girmama Allah ba. Ina fata muna ganewa cewa Allah yana da girma a gurinka, Allah yana da ƙima a gurinka. Saboda haka kasancewan Allah Allah ne, kuma shi ne kaɗai ya cancanci a bauta masa. Shi ya halicce mu gaba ɗaya, ya halicci komai da komai. To idan har aka roke ka, aka haɗa ka da wannan Allah ɗin, to daga cikin alamar cikan tauhidinka, alamar cikan tauhidinka shine in aka ce maka Allah ka yi wani abu, to sai ka yi ƙoƙari ka yi abin saboda Allah ɗin, saboda girmama shi. To mun dai riga mun yi bayanai a kai a baya wadda ba su bukatan kararawa. Ga wanda yake biye da mu a karatun baya, mu yi bayani dalla-dalla. Akwai roƙon da za a zo a yi maka a haɗa ka da Allah, amma a shar'anci ba za ka yi ba, saboda a wannan lokacin in ka yi abin da aka roke kan, a madadin ya zama na ka girmama Allah, sai ya zama na kuma a lokacin ba girmama shi kai ba. Saboda mun ba da misalai da yawa a baya, ba buƙatar mu sake maimaitawa. To malam a nan sai biyo da wannan babi cewa ba a roko da fuskar Allah, wato a roki wani abu da fuskar Allah sai aljanna. Kamar dai fahimtar malam yana nufin ba za a roki wani ɗan adam wadda ba Allah ba da me? Da fuskar Allah akan wani abu daban. A fahimtar malam kenan, yadda wasu malamai suka kawo. Kuma idan ka dubi ma yadda ya kawo babin, to kenan in za ka roki wani ya maka wani abu na duniya na buƙatar ka, to kar ka roke shi da fuskar Allah. Ka ce wani ina roƙonka da fuskar Ubangiji ka yi min kaza. Kar ka roki ɗan adam wata buƙatar ka ta duniya da fuskar Ubangiji. An gane? Wannan shine dalilin da ya sa malam ya kawo wannan babin a nan. To amma za a iya roƙon shi Allah ɗin da fuskarsa. Sai ka ce ina roƙo Allah, ina roƙonka da fuskarka. Fuska dai sifa ne daga cikin sifofin Allah. Allah, ina roƙonka da fuskarka ka yi min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To kaga a fahimtar malam, la'alla shi yana nufin ba a roƙon wani ɗan adam ne biyan buƙatar wani abu na duniya da fuskar waye? Da fuskar Allah. Kun gane? Kun gane? Yawwa. Amma za ka roƙe shi don Allah fa. Amma sai dai a nan kuma ka ce da fuskar Allah, ina roƙonka da fuskar Allah ka yi mun kaza. Fuska inda sifa ce daga cikin sifofin Allah kamar yadda na faɗa. Da Allah malam kila shi yana nufin iya in ɗan adam zai roƙi ɗan adam ne, ba zai roƙe shi da wannan ba. Ƙila idan za a roƙi Allah ne kuma, To za a iya roƙon shi da fuskarsa. Na'am. To bari dai mu karanta hadisin kafin mu biyo da bayanai daga baya. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسأل بوجه الله إلا الجنة. رواه أبو داود. Wannan hadisi ne da aka karɓo daga gurin Jabir, Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, da shi Jabir ɗin da waye? Allah ya ƙara masa me? Allah ya ƙara musu yarda da Jabir ɗin da Abdullah ɗin. Ya kace radiyallahu anhuma. Yana nufin shi Jabir ɗin sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma shi ma Abdullah ɗin sahabin Annabi Muhammad ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa'annan sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka ce radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda su biyu, na nufin shi Jabir ɗin da kuma shi Abdullah ɗin. Qal, yace, shi wa yake nan? Shi Jabir yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yus'alu biwajhi llahi illa aljanna, ba a roko da fuskar Allah sai in aljanna za a roka. Kun gane? To kaga ɗan adam kuma in za ka roke shi kaga bai da aljanna. Kun gane? In kun gane bayanin kuwa? Shi ɗan adam in za ka roke shi kaga bai da me? Bai da aljanna. Kenan Allah ne kawai za ka roke shi da me? Ka ce kana roƙonsa da fuskarsa ya baka me? Aljanna. Amma in ka ce za ka roki ɗan adam kuma ka ce kana roƙon ɗan adam da fuskar Allah, to kaga abin da za ka roka ba zai fice duniya ba. Ka gane? Abin da za ka roka ba zai fice duniya ba, wata buƙatar ka ta duniya. Kaga ai ba za ka ce ina roƙonka da fuskar Allah wane ka bani aljanna ba, don bai shi da aljanna, ko ba zai iya baka aljanna ba. Waye mai bada aljanna? Allah ne mai bayarwa. Kuna ganewa? To shine malam yake cewa ba a roƙon, ma'anansa ba a roƙon wani da me? Da fuskar Allah. Saboda idan aka ce za a roƙi wanda fuskar Allah, to duniya za a roƙe shi, ba za a roƙe shi aljanna ba. To waye ne kawai za a roƙe shi ce ina roƙonka da fuskarka? Sai Allah kawai. Kuma ya zama abin da za ka roƙa ɗin shine me? Aljanna. Kar ya zama na kayi roƙo da fuskar Allah, a madadin ka yi roƙi babban abu sai ka je ka roƙi wani walakantaccen abu na duniya. Kun gane? To wannan hadisin me matsayinsa? Hadisi ne ruwayan Abu Dawud, ya ruwaito shi a sahi, wato a littafinsa Sunan na Abi Dawud, hadisi na 1671, hadisi na 1671. Amma babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin bai inganta ba, kamar yadda ya zo a cikin Da'ifu Abi Dawud na Albani rahimahullah, hadisi na 368. Da'ifu Abi Dawud, hadisi na 368. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin da'ifi ne. Da sauran wasu malamai dai na hadisi sun da'ifanta hadisin, suka ce bai inganta ba, duk da wasu malaman kuma suka ce hadisin yana da wasu hadisai da suka goya masa baya.
Na'am, yana da wasu hadisai da suka goya masa baya waɗanda za su iya ƙarfafa shi. Daga cikin malaman akwai waye? Akwai Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Idan ka dubi sharhi da yawa Kitabut Tauhid, shafi na 158, shafi na 158, ka je ka duba, za ga bayanin da ya yi akan cewa akwai wasu ruwayoyin hadisan da za su iya marawa wannan hadisi baya. To a taƙaice dai, idan ka zo roko da fuskar Allah ɗin nan, ka roki aljanna. Ka roki me? Ka roki aljanna. Ka roki aljanna, ka roki Allah. In dai ka ce Allah as'aluka biwajhika, to ka ce as'aluka biwajhika aljannata. Kar ka ce as'aluka biwajhika almala, ko as'aluka biwajhika duniya, ko as'aluka biwajhika wani abu daban na duniya. A'a, ka roke shi aljanna. Tunda har da fuskar Allah ka roka, to ka roki abu mafi girman daraja. Duniya mai gushewa ce, mai karewa ce, kuma ba wata daraja take da shi a gurin Allah ba. Kuma duk yadda ka same ta, ko ka kare ka barta, ko ta kare ta barka. Amma in ka samu aljanna fa akwai karewa. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah ya ce waɗannan sunan yan aljanna suna madawwama a ciki. Ita aljanna in ka shiga dindindin ne, ba fita, ba kora, ba hantara, ba zagi, ba cin mutunci, ba walakanci, ba ciwo. Ɗan zogi wannan ba za ka ji ba aljanna, babu shi. Kuma kafin a shigar da kai aljannan nan, ya tabbata a hadisi sai an baka ƙarfi da lafiya na mutum 100. Ya tabbata a hadisi sai an baka ƙarfi da lafiya na mutum 100 kafin a ce wuce ka tafi aljanna. In kai dattijo ne, ka tsallake shekara 50, ka kai 60, 70, kar ka yi tsammani haka za ka shiga aljanna. In ka shiga aljanna haka ya kawo wahala. Ko su fa wahala ne. Eh, yanzu ɗanɗanon abinci ma idan ka tsufa ba sosai kake jinsa ba. Yanzu bari in ba da misali, ko ni inda nake magana yanzu haka ni ban tsufa ba, amma yanzu yadda nake jin daɗin ɗanɗanon abinci, idan aka ce za a yi comparing ɗinsa da ɗanɗanon wannan, nashi ya fi nawa. Idan aka ce kuma za a yi comparing ɗin ɗanɗanon abinci na yadda ke jin daɗin abinci da wancan baban nawa wanda yake jingine a gaban fila, sai ce ni zan fi shi jin daɗin abinci a yanzu. Shekaru suna ƙara ja gaba, jin daɗin abu ma ba ka ji shi sosai, sai dai kawai za ka wani munzari, sai dai kawai ka ci, amma ba za ka ji ɗanɗanon test ɗin abin, ba za ka ji shi sosai ba. To saboda haka, saboda ni'imar Allah, in za a kai ka aljanna sai a dawo da kai sabo gangariya. Ya tabbata a hadisi za ka shiga aljanna kada ni in nan nake zaune a nan, inda za a ɗan maida kai, an maida maka, ayi maida ni baya zuwa shekara na 15 baya, ba haka za ka gani ba. Kila ƴan wasu ƴan abun nan inda za ka gani a fuska na da ba haka nake ba. To yanzu nan gaba kuma ka ɗan bani shekaru idan ina raye, in ka zo ka gani kuma sai ka ga ba haka nake ba. Inda za a sifanta yadda nake yanzu kuma sai a ga ba haka nake a gaba ba. Kullum kana canzawa ne, hannunka sumul sumul, ana tafi ana tafi, wata rana idan shekarun tsufa suka kai shekaru, lilo suna rawa, kai za ka ce wayarin ɗin wutar lantarki aka yi maka. Amma aljanna kullum sabunta kake ƙare yi. Kyawun yau ya fi na jiya, na gobe ya fi Na yau, na jibi ya fi na gobe, na kullum, ba tsufa ba abun nan. To kaga ai ya kamata in har ka yi roko da fuskar Allah, to ka roki me mafi girman abin da ake buƙata shine me? Aljanna. Ina fata mun fahimta. Ka roki aljanna. Ko da ke ka san matsalar da aka samu da yawa a yau, mutane fa ba su cika roƙon aljanna ba. Allah malam, ina gaya maka wannan abu. Da yawa mutane ba su cika roƙon aljanna ba. Ba ya ce fa ba roƙon aljanna ba ne, a fahimce ni. Da yawa suna roƙon aljanna, amma mafi yawa roƙon aljanna ma baya daga cikin ajandarsu. Me suke roƙo? Duniya. Su zama masu kuɗi, masu kataka-katakan gidaje da manya-manyan ɗirka-ɗirkan motocin hawa da sauransu, da wasu abubuwa ne na gasar duniya. Shi yasa in ka ga mutum na kai hannu, na girgiza hannu a cikin addu'a, na haka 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 ɗin nan, sau da in ka samu za ka samu ba wai akan ba aljanna ba ne. Aka samu ba albashinsa ne ya makale, ko fenshonsa, ko wani abu nan ɗinsa da yake so. To in ya zo fa da gaske yana haka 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 haka. Amma aljanna da ƙirƙira ya daure ya roki aljanna su ɗaya, mai ƙoƙarin ma kenan. To duniya ba komai ba ne. Kar ka ɓata kanka lokaci akan duniya. Kar ka ɓata kanka lokaci akan duniya, ka fifita lahira akan duniya. Allah ya ce bal tu'thirunal hayatad dunya. Allah ya ce kuna zaɓar rayuwar duniya, wal akhiratu khairun khairu wa abqa. To saboda haka ya ce ba a roƙon wani da fuskar Allah. Dan in ka zo roƙon shi da fuskar Allah ɗin nan, kaga ba za ka roƙe shi aljanna ba, kuma ba za ka roƙe shi ka ce ya tsare ka daga azabar wuta ba, don ba zai iya tsare ka ba. In dai ka ce za ka roƙi ɗan adam ne ko abin halitta ne da fuskar Allah, to dai wani abu za ka roƙe shi na duniya. Amma in za ka nemi tsari daga wuta ne ko za ka nemi aljanna, wa ake roƙo? Shi Allah, shi ake roƙo. Sa'annan buƙatar duniyan ma wa ke biya? Allah. Kuma ana roƙonsa wannan. Amma sai dai wannan wato ka roƙi Allah da fuskarsa kuma ka zama duniya kake nema, to kar ka yi haka. Ka roƙe shi aljanna, ka roƙe shi aljanna. Duk da wasu suna ganin hadisin bai inganta ba, ko da dai hadisin bai inganta ba, ai ma'anarsa yana da kyau. Don haka ɗin zai gwada girmama Allah, girmama wato fuskar Allah ɗin nan da ka haɗa shi da shi, ka girmama ta wajen me? Wajen roƙon shi mafi girman abin da ake so. Balle ma akwai malaman da suka ce hadisin zai ƙarfafa idan aka mara masa baya da wasu hadisai wadda ba wannan in ba da suka zo wadda suna da inganci. Saboda haka kaga abin da ya kamata kawai kai din shine me? In ka zo roko da fuskar Allah din, ka roke shi menene? Ka roke shi aljanna, ko kuma ka roke shi abin da zai kusantar da kai zuwa ga aljanna, ko ka nemi tsarin shi daga me? Daga azabarsa. Kun gane? Ka nemi tsarinsa daga me? Daga azabarsa. Ai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya nemi tsari da fuskar Allah ba? Ame da sadda Allah ya faɗa a cikin suratul an'am a aya ta 65 idan ban manta ba, inda Allah ke cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yulbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Sadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, annabi ya ce a'udhu biwajhika, a'udhu biwajhika.
Nan wa min tahti arjulikum, annabi ya kala cewa a'udhu bika, da Allah ya ce aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd ba'sa ba'd, sai ya ce hadhihi ahwanu wa aysar. Wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3628, hadisi na 4628. Kaga anan me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga gare shi? Wato ya roki Allah da fuskarsa, ya roke shi ne ya tsare shi daga me? Azabarsa. Duk wanda aka sauko masa da irin wancan azabar fa ya fada cikin wani abu na fushin Allah. To kaga shi kuma ya neman tsarin Allah kar me daga irin wannan. Kaga idan ka yi roko da menene, ka yi roko da fuskar Allah don neman tsari daga me? Fushinsa ko azabarsa. Kaga wannan babu laifi. Kaga ai ba duniya ya roka ba. An fahimta? Saboda haka in za ka yi roko da fuskar Allah, ka roki me? Ka roki aljanna, ko ka nemi tsari daga me? Daga azabar Allah, ko kuma ka roki wani abu da zai kusantar da kai zuwa ga samun aljanna, sai ka yi roko da fuskar Ubangiji. Sai dai alwaja, fuskan shi karan kansa an tsaya ana ta tattaunawa a kansa. Shin alwaja da Allah ya faɗa ana nufin fuska ne? Da aka ce wajhullahi ɗin nan, shin ana neman fuskar Allah ne? Ana nufin fuskar Allah ne? Fuskar da Allah ya jingina shi zuwa ga kansa, shin ana fuska ne na hakika ko kuma ana nufin zatinsa ne? Allah bai da fuska. Ko kuma ana nufin wani abu ne daban wanda ake nufi da shi, ko kuma ake nufin fuskarsa da shi? Ba wai ana nufin fuskan ba ne, ba wai fuska ne na hakikani ba, ko kuma ana nufin fuska ɗin ana nufin wata jiha ce, wani ɓangare ne, ko kuma wani guri ne, ko kuma ana nufin lada ne. Ma'anan fuskar Allah ana nufin lada. A'a, duk an kawo irin waɗannan maganganu. Wasu ce a'a, ai abin da ake nufi da wajhullah inna ana nufin zatullahi ne. Wani wasu kuma su ce a'a, ana nufin jiha ne, wato wani guri, wata mafuskanta. Wasu kuma su ce a'a, ai abin da ake nufi da shi ana nufin lada ne. Duk wannan maganganu ne da aka dinga tawili, ana kai wato ana nisan kiwo. Sai Allah ya datar da waɗanda suka yi imani suka tafi akan cewa abin da ake nufi da alwajahu anan alwajahul haqiqi, fuska na hakika. Abinda ake nufi da alwajah ɗin nan, Allah yana da fuska. Daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala akwai me? Fuska. Yana da fuska. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kaga duk wannan da sauran ire-iren wannan ayoyin ina nufin me? Allah yana da fuska. Hakika fuska ake nufi, babu wani tawili. Amma ka san su ƴan bidiya kullum ba sa da ba tawili. In an kawo abu yadda Allah ya faɗi abunsa, sai su tsaya suna cin gyaran Allah. Wannan Allah yana tana da hannu, sai bai da shi. Kaga sun karanta Allah kenan. Allah tana da fuska, su ce ba shi da shi. Duk wannan aikin ƴan bidi'a ne. Kuma ƴan bidi'a dama su addinin su tawili ne. Addinin su mai tawili ne. Da tawilin nan suke ɓatawa mabiyansu tunani, suke jirkita musu kwakwale. Kwakwalensu ana canza musu su ne ta hanyar tawilin banza da misalan iska da falsafanci da sauransu.
A hana su fahimtar abin da ke daidai. Allah ya ce na da hannu, kai ka fa Allah sanin kanshi ne? Allah ya ce na da kafa, kai ka fa Allah sanin kansa ne? Allah ya ce na da kunne, kai ka fa Allah sanin kanshi ne? Allah ya ce na da ido, kai ka fa Allah sanin kanshi ne? Allah ya ce yana sauka, kai ka fa Allah sanin kanshi ne? To dan me zaka dinga tawili wa Allah? Zaka ce Allah na da hannu, ka ce a ƙarya ne, a Allah bai da hannu. Allah na da fuska, ce a ai fuska nan da ake nufi ana nufin zatin, ana nufin kaza kaza ka ba, Allah bai da fuska. Allah yana da fuska kuma shi ya tabbatar wa kansa. Allah yana da hannu, shi ya tabbatar wa kansa. Allah yana da ido, shi ya tabbatar wa kansa. Allah yana da kunne, shi ya tabbatar wa kansa. Allah yana da ƙafa, shi ya tabbatar wa kansa. Ko ba haka bane? Shi ya tabbatar wa kansa. To kai kuma naka wanne? Sarkan baɗi. Ah, to Allah ya ce yana da kaza, kai ka zo ka ce bai da shi, kana masa tawili akan abin da ya faɗa. Shi yasa Ahlus sunna Allah ya datar da su. Su duk abin da Allah ya faɗa sun yadda, ba sa ja. Allah na da hannu, eh mun yadda. Allah na da kafa, eh mun yadda. Allah na da ido, eh mun yadda. Allah na da kunne, eh mun yadda. Duk wani abin da Allah ya sifanta kansa da shi ba sa ja da shi akai. Masu wannan su ne 'yan bidi'a, wani dama addinin su ƙarairayi ne, addinin su tawili ne, addinin su son zuciya ne, addinin su kame-kame ne, addinin su fake-fake ne. Ko hadisi ma ba ruwansu da ingantacce ko wanda ba ingantacce ba, ba ruwansu. Shi yasa idan aka zo narka ta kawai a ce qala rasulullahi, qala rasulullahi, to ko wasu kuma biya an hana su tambaya, ba su yi tambaya ba, su ce to malam me ingancin hadisin, ka isa? Kai kaman gawa ne a gaban mai wanka. Saboda haka shi yasa ga yan bidi'a suke cin karansu a ba babbaka, amma a cikin mabiyansu jahilai da suke bin su suke cin karansu ba babbaka, su yi abin da suke so. Duk inda suka ce, in suka ce abu nan abi, in suka ce ayi nan ayi. Amma haka Ahlus sunna alhamdulillah, ko hadisi ne yanzu ba hadisi makaranta anan ba, sai da muka kawo maganganun malamai a kayan hadisin da littafin da aka ciro shi da wanda aka karɓo hadisin daga gurinsa. Amma su da yawa 'yan bidiya suka zo ba ruwansu ma da ba ruwansu da sanadi da isnadi. Kuma laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a, ba don isnadi ba da kowa ya faɗi abin da ya so. In wannan ne ai mai sauƙi ne. Yanzu ko ni nan sai in fito yanzu sai in ce ƙala, in haɗo wani larabci na in ce manzon Allah ya faɗa da larabci, ko ba haka bane? To amma inda matar za ta kada mijin, shi sai a ce to a wani littafi ne hadisin ya zo? A Bukhari ne ko a Muslim ko a sunan na Ibn Majah ko a sunan na An-Nasa'i ko wani littafi ne hadisin ya zo ciki? Sa'annan daga gurin wa aka karɓo? Daga Abi Hurairah ne ko daga Abu Musa al-Ash'ari ko daga Abdullahi bin Umar ko daga Umar bin Al-Khattab ko daga gurin Abubakar radiyallahu anhu da sauran sahabbai. Amma su ba ruwansu ai. To shi yasa abin da suka ga dama kawai za su yanko su faɗa. Mabiyansu kuma da ke su an bidi'antar da su, an cutar da su, wato an mai da su marasa hankali, an raina musu hankali. Kamar yadda ba haka Fir'auna yi wa mutanensa ba, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, sai ya raina mutanensa hankali, ya mai da su wawaye, ya mai da su daƙiƙai, ya mai da su ba su san abin da suke ba, su wasu bitanan ne, wasu manjagarori ne aka mai da su. Sakamakon haka kawai duk inda ya juya sai su tafi. Amma Ahlus sunna masha Allah, kana da dama yanzu malami ya faɗi abu ka ɗaga hannu kai tambaya, ko ba mu dama? Ana ba mu dama. Amma yan bidiya ba su da wannan damar.
Duk abin da Shehu ya faɗa magana ta ƙare. Wallahi mu kan ba haka ba ne. Kalla thumma alfu kalla. Saboda haka mu duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi, wallahi mu za mu tabbatar masa. In suna ne Allah ya kira kansa da shi, mun yadda. In sifa ce Allah ya sifanta kansa da shi cikin abin da ya inganta a hadisansa ko abin da ya zo a ayoyi na Alƙur'ani, za mu tabbatar wa Allah ba tawili, ba tawili. Amma kai kana cewa, ah, ya za ya ce Allah yana da fuska? A ce Allah yana da fuska, to ai dan adam ma yana da fuska, ai saniya ma tana da fuska. Ai in muka ce Allah yana da fuska yana da hannu kuma, ai mun kamanta shi da abin halitta kenan. Ah, ka ji fa. To wannan ma wani nau'in daƙiƙanci ne. Wane ne kan ya ce yana da fuskar nan? Ba Allah ba ne? Bai san ɗan adam yana da fuska ba? Bai san saniya tana da fuska ba? Wayawa ɗan adam ɗin fuskar? Wayawa kuma dabbar ita ma fuskar? Allah da ya ce yana da hannu, bai san ɗan adam yana da hannu ba? Kuma waye ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu misalinsa, babu wani abu kwatankwacinsa, ba shi ya faɗa ba? Amma sai ya ce yana da hannu, duk da ya san yawa ɗan adam hannu, yawa aljani hannu, yawa sauran ababen halitta ya musu hannu. Allah ya ce yana da ƙafa, duk da ya san duka suna da ƙafa, duk shi ma ya musu. Allah ya ce yana da me? Yana da ido, duk da ya san ɗan adam ma yana da ido, wa masa idon? Allah. Ya san dabbobi ma suna da ido, wa masa idon? Allah. Allah ya ce yana da kunne, duk da ya san cewa ɗan adam ma yana da kunne. A'a, Allah ne ya faɗa da kansa ya ce yana da kunne. To amma kai shin yanzu a daƙiƙancinka da wawancinka sai a ce maka fuskar Allah irin taka ne? Eh? Ko wai a ce maka hannun Allah irin naka ne? Ko kuma a ce maka kafar Allah irin naka ne? Ko a ce maka idan Allah irin naka ne? Ko a ce maka kunnen Allah irin naka ne? Ko da Allah ya ce maka yana saukowa, a ce maka saukan Allah irin naka ne? A'a, duk me kai ka ga wannan? Wa ya sa ka? Naka yarda, ka yarda Allah yana da su, amma sai ka ɗauko aya laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu kwatankwacin Allah, babu wani abu mai kama da Allah. Kaga a nan ma an riga an baka amsa. Ana nufin hannun Allah ba irin naka ba ne, kunnen Allah ba irin naka ba ne, idan Allah ba irin naka ba ne, kafan Allah ba irin naka ba ne. Duk wani abu wanda Allah ya sifanta kansa da shi irin wanda kai ya maka irinsa, to ba za ka ce shi ɗin irin na Allah ba ne. Dan al-ittifaqu fil asma'i la yastalzimu al-ittifaqa fi sifati, domin daidaito a wajen suna baya lizimtar da daidaito wajen sifa. Ya mun sha ba da misali a nan. Mu dama mu tsakanin mu ababan misali, mu ababan halitta. Yanzu dan Allah, da kafanka da kafan sauro iri ɗaya ne? Na'am? Da kafanka da kafan sauro iri ɗaya ne? Amma mai sunansa? Kafan sauro sunansa kafa, kai ma kafarka sunanta kafa. Kafan giwa sunansa kafa, kafan kaza sunansa kafa. Amma da kafan giwa da kafan kaza iri ɗaya ne? Fuska sunanta fuska. Yanzu da fuskarsa, ban ce da fuskanku ba, da fuskarsa da fuskan jaki iri ɗaya ne? A ko ba haka ba ne? Da fuskarka da fuskar kare iri ɗaya ne? Da fuskarka da fuskar alade iri ɗaya ne? To amma duka sunansu me? Sunansu me? Fuska. Sun yi daidai a suna, amma a sifa fa? Mu ma fa ababen halitta kenan. Sa'annan da kunnenka, ba kai nake nufi ba malam.
Ina nufin shi ɗin, shi mai cewa Allah idan aka ce masa yana da fuska, fuskarsa irin na ai dan adam na da fuska kaza na da fuska, shi ne nake tambayarsa a nan ya bani amsa. Shin fuskarsa da fuskar jaki iri ɗaya ne? Shin kunnensa da kunnen jaki iri ɗaya ne? Shin bakinsa da bakin alade iri ɗaya ne? Amma duk sunansu me? Na'am, ba kwa bani amsa fa. Sunansu me? Baki. To bakin ɗan adam da bakin aljani iri ɗaya ne? To da bakin saniya da bakin agwagwa iri ɗaya ne? To ko kafan kaza ma da kafan kaza da kafan agwagwa iri ɗaya ne? Kaga duba nau'i ne ma, nau'i guda ne, duka tsuntsaye ne. Amma idan ka dubi kafar kaza, ka dubi kafar agwagwa, kafar agwagwa da kafan kaza akwai bambanci. Akwai bambanci, ba iri ɗaya ba ne. Amma sai ittifaqi a suna, amma sifansa ba iri ɗaya ba ne. Na sha ba da irin wannan misalin. To ka san lokacin da abu ya zo irin wannan sai an sake maimaita shi, ta iya yiwa an manta a baya. Saboda haka duk abin da ka ji Allah ya ce maka yana da hannu, to hannunsa ba irin naka ba ne. Laysa kamithlihi shay'un, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Jin Allah ba irin naka ba ne, ganin Allah ba irin naka ba ne, amma ka yadda eh gani ne hakika. Amma duk tawilin nan na iska da suke su kama nan su sake, su kama nan suke, suna wahala kansu ne. Abu ne mai sauƙi gashi. Wato mala a asali babu fa abin da kai tauhidi ma sauƙi. Duk yan bidi'a ne suka mai da tauhidi zama mai wahala malam. To fitrar ka ma, nature ka ma akan me aka abin ɗinka? Akan tauhidi. Akan tauhidi aka haife ka. Ba don shaidanu ɗan bidi'a ko kai rashin sa'a ka fito hannun ɗan bidi'a ya bidi'antar da kai ya sa ka shirka ba, da akan tauhidi da ka tashi. To saboda haka dan an ce maka Allah na da fuska sai ka tsaya kana tawili ka ce ai ba fuska ake nufi ba. To wa ya sa cewa?